العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lokuta guda 12 na awanni 24 wanda suke wakiltar gaɓoɓi 12. Za mu yi bayani a kansu, wanda za su yi bayani akan abubuwan da ya kamata mutum ya yi da abubuwan da ya kamata ya kiyaye a irin wa'annan lokutan. Ni mai magana Zakariya Haruna Abdullahi. Har kullum na gayyace na an gayyace ni a wannan kafa na Tilawa TV don zo ringa ba da gudunmawa dangane da abin da ya shafi lafiya da kuma abin da zai inganta ta. Akwai bayanai da na yi a can baya wanda mutane ba mamaki su ga cewa wannan bayanin ya musu tsauri da yawa, wa'insu ba su fahimce shi ba da sauransu. Karatun da za mu fara na yau da wanda zai biyo baya shine zai tabbatar maka da cewa wa'innan abubuwan da aka yi a baya su za ka ɗauko, za ka ringa mu'amala da su wurin fahimtar wannan karatun da ake ciki. Daga ciki mun lissafa kayan cikin mutum guda 12 waɗanda su ne suke canjin kuzari, wanda shine ake ce mai energy ko kuma a ce energetic time ɗinsu 2 2 hours, awa bibbiyu suke rabawa. Idan muka ɗauki bibbiyu so 12 zai ba mu 24. Dama awannin da muke da su a yini muna da awa 24 ne gaba ɗaya. Na farko akwai zuciya, akwai huhu, akwai hanta, akwai ƙoda, akwai saifa, akwai ƙaramin hanji, akwai babban hanji, akwai tumbi, akwai kuma matsarmama, sannan kuma akwai pericardium, wannan leda da take lulluɓe zuciya, da kuma karkasuwan shi kanshi ciki, triple burner. Idan muka lissafa ya zamanto muna da me guda 12. To zan yi bayani yanzu akan yanayin lokutan da suke caccanza da kuma irin abubuwan da ya kamata mutum ya kiyaye a irin wannan lokutan, saboda dukkan wata cuta tana da sababi. Akwai cuta wadda mu mutum muke sababa ta da kansa, mutum yake sababa ta da kansa. Akwai kuma cuta wadda take a ci ci mutum yake yi. Akwai cuta wadda ta jibinci lokuta na ayyuka, lokacin da ba aikin ka ya kamata, aikin da ya kamata ka yi ba, ka je ka ɗauka ka ce za ka yi shi. Lokacin da ya kamata ka ci abinci baka ci ba, ka je ka ci abinci a lokacin da bai kamata ba. Lokacin da bai kamata ka yi bacci ba, ka je ka yi bacci a lokacin da bai kamata ba. Jama'a, ku biyo masu sannu a hankali, zan yi bayani dalla-dalla. Sannan kuma yana da matuƙar fa'ida ga waɗanda suke sauraro, idan ba su gane ba su yawaita kallon bidiyon ko kuma su ɗauki takarda su yi jotting, abin zai amfanar. Kuma dukkan wani wanda ya ji ko kuma ya gani ya yi ƙoƙari ya sharing don wa'insu masu fa'idantu, saboda ilimi ne wanda yake mai tsada. Na farko za mu ɗauki ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 7, muna da awa 2 kenan na safe. Lokaci ne da duk wani mutum wanda yake da lafiya yake samun yin bayan gida. Duk abin da ka ci a jiya ya riga ya gama narkewa, wanda zai bi jikinka ya bi jikinka. In kuzari kake nema, in wani abu kake nema, ka samu, ka je ka kwanta ka yi bacci, an gama tarkaɗa komai, an tace komai. Za mu zo wurin za mu bayani kuma akan haka. To kana tashi ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 7, in lafiyar ka kalau, to za ka yi bayan gida. Salon a nan wurin shine ko da yaushe likitoci suna faɗa, suna cewa a sha ruwan ɗumi, a sha ruwan ɗumi da safe kafin a ci komai. To ba wani abu ake mawa ba, ana so a wanke cikin ne, a wanke uwar hanjin, saboda me? Ainihin duburan mutum tana haɗe ne da uwar hanji. Duk abin da ka ci wanda ya zamanto bai da amfani yana fita ta dubura ne, kuma duburar tana haɗe da uwar hanji. Domin ɗauki awa 2n farko, abin da ake so mutum ya yi, ya sha ruwan ɗumi, ya yi ƙoƙari ya zagaya bayan gida. Idan ka fidda tsoho, ai za ka so a ce sabo ya shiga. Daga cikin salon ɗiban sabo, ana son mutum ya zamanto ya sha abu mai ɗumi, saboda gaba ɗaya wa'innan a hantarsa tana bacci, sannan 'ya'yan hanjinsa sun riga sun naɗe. Ana neman abin da zai sha wanda yake mai ruwa-ruwa, mai ɗan zaƙi-zaƙi, kuma ya zamanto mai ɗumi, saboda me? Ya warware 'ya'yan hanji, sannan hantarsa kuma za ta farka daga irin baccin da ta yi a lokacin da ya kwanta. To a nan za mu ce ana iya shan tea, ana iya shan koko, ana iya shan abubuwa dai, kowa da irin cimarsa. Na faɗa abubuwan da na ɗan fi so ne ni ma don dai ku gane yanayin yadda misalin zai tafi. A tea kowa ya san ana da akwai zaƙi a ciki kuma akwai zafi a ciki. Duk da wasu za su ce ba su son siga, to sai a sa zuma.
Amma dai yana da matuƙar tasiri, yana da matuƙar fa'ida da kuma buƙatuwa. Ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 9 shine wannan awa biyun na tumbin mutum, kuma ga abubuwan da ake so kai. To daga bayan nan saifarka za ta ɗauka, wanda ita take taimaka ma tumbi wurin narkar da abincin da ka ci, da kuma za ta zuƙi fa'idar da take cikin wannan abincin da ka ci ta raba ma gangan jiki. Wato tana absorbing kenan, sannan kuma tana nourishing ɗin system ɗin mutum, ta transforming ɗin a blood ɗinka yadda zai samu a samu kyakkyawan gudanarwa na jini a cikin jikinka, ta ɗumama shi, sannan kuma ta taimaka wurin yawo da abubuwan da ka ci wayanda suke samar da kuzari. Kuzari kuma ana samun shi ne ta wace hanya? Ana samun shi ne kaɗai ta hanyar mai zaƙi. Ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11, abin da ka ci saifarka ita ce za ta ɗumama tumbi sai ya samu ya narke. Babban abin da aka fi buƙata a wannan lokacin, ana son mutum ya zamanto yana kazar-kazar, ba kwance kake ba. Idan ya zamanto kana kwance, za ka ringa sama da matsaloli wanda suka shafi na saifa. Matsalar saifa tana da alaƙa da jiri da bugawan zuciya da matsanancin ciwon kai da ƙarancin jini a jikin mutum. Ƙarancin jini kuma yana sabbaba rashin bacci shi karan kansa, sannan kuma yana kawo matsaloli na rashin tunani mai kyau da kuma yawan mantuwa. Mun gama daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11. Ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 1 zuciyarka take ɗaukan aiki. Duk mutumin da ya zamanto zai koma ya ringa kwanciya ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 1, to zai yi karo da mutuwar zuciya. Ubangiji Allah ya tsare mu. To ba a son kwanciya ƙarfe 11 zuwa kuma ƙarfe 1, lokacin zuciya take aiki. Ka ci abincinka tun safe, jikinka ya riga ya samu kuzari. Babban abin da ake so ka yi aiki. Idan mace ce ke a cikin gida, ke ɗauki yan kai kai da yan ɗan mopping ɗin nan, yan masu aiki duk suna yi da waye da sauransu, ke ma ki ɗan yi wani abu ko ki kwale ma. Mai gidanki ya fita aiki, ki ɗauki juya gado daga wannan position ɗin ki mai da shi wancan position ɗin, wardrobe ɗin a mai da shi can, madubu ma a dawo da shi ne, yana dawowa sai ya ɗauka sabuwar amarya ce aka kawo mai. Haka ake yi. Duk lokuta na rayuwa an riga an gama tsara su da kuma yanayin abubuwan da mutum ya kamata ya yi. To daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe, daga 12 zuwa ƙarfe 2 za mu ɗauki wannan lokacin cin abincin rana. A can cin abincin safe ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 9, ba a san mutum ya wuce 9. In dai har yana wuce 9, zai ringa fama da cushewan ciki, zai iya fama da matsanancin basir da ake magana, basir saboda function ɗin na spleen ne, kuma spleen ɗin zai rikirkice system ɗin shi. Lokacin da ya kamata a ba cikin tumbin abinci ba a bashi ba, sai daga baya bayan baya buƙata sai aka zo aka danna mai abincin, ba zai yi aikin narkarwa ba yadda ya kamata. To da rana ma haka, ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 2 lokacin cin abincin rana kenan. Dukkan wanda ya zamanto baya cin abinci a irin wannan lokacin, to zai ɗan ringa samun matsaloli gaskiya. Gwara ma a ce ba za ka ci abincin ba kwata-kwata, a madadin ka dawo ka ci abinci ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4, kuma dare ya ka ce za ka ci wani abincin, sai cikin ka ya cushe. To a wannan lokacin kuma zuciya ta yi aiki ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 1 zuciya ta yi aiki. To ba a buƙatar daga ƙarfe 1 nan zuwa ƙarfe 3 a ce mutum ya ɗauki wani aiki mai yawa mai nauyi da zai je ya yi. Ana buƙatar ya je ya kwanta ya ɗan huta, ko da ba zai yi bacci ba, ya samu ko da minti 15 ne ya ɗan rufe ido ya ɗan yi shiru. Zuciyar za ta dawo da aikinta na wahalar da aka bata a can baya, sannan kwakwalwar ma za ta dawo da aikinta ita ma wanda yake daidai. Sannan idan muka ɗauki ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 5, maran mutum a lokacin take aiki. Mara kuma ita tana ɗauke da ruwa ne. Wannan ruwar idan har ya zamanto mutum ba shi da shi kyakkyawar gudanarwa na ruwa a cikin jikinsa, zai fama da matsanancin ciwon mara idan namiji ne, kankancewan gaba idan mace ce, matsalan al'ada da waye da sauransu. Amma abinda aka fi so mutum ya yawaita yi a wannan lokacin, ya yawaita shan ruwa dan ya je ya yi fitsari. Wannan dattin da yake maransa da kuma abubuwan da jikinsa baya bukatan ganin su za su fita ta fitsari. Ya sha ruwa zai wanko na ruwan, zai wanko shi ya sako shi mara ya je ya fitsari.